Sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, Sanata George Akume, ya buƙaci 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan da neman tsayawa takara a zaɓen shugaba na shekara ta 2027 su jira har sai shekara ta 2031. A cewar sa, lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala wa'adi na biyu na shugabancin ƙasar nan. Akume a hirarsa da gidan talabijin na TBC ya ce daga kudancin Najeriya ne ya kamata a fitar da shugaban ƙasa shekara ta 2027. Shugaba Tinubu ɗan kudanci ne, kuma a bar shi ya kammala wa'adinsa na biyu, duk da wanda ke neman mulkin ƙasa daga shekara ta 2027 ya jira zuwa 2031. Akume ya ƙara da cewa ya kamata a bar 'yan kudu su yi mulki na shekaru 8, daga nan sai ya koma arewa, idan ba haka ba za a lalata ƙasar nan. Tun baya da gwamnatin Tinubu ta soma yunƙurin yi wa dokar harajin ƙasar garan bawul, gwamnatinsa ke fuskanta adawa daga arewacin ƙasar nan. Al'ummar Siriya na tururar komawa ƙasarsu daga ƙasashen makwabta kamar yadda Lebanon da kuma Jordan, inda yawancin suke je neman mafaka. Rahotanni sun ce 'yan ƙasar da dama cikin farin ciki da annashuwa a iyakar Lebanon da Siriya na komawa zuwa gidajensu da suka jima ba sa ciki. 'Yan ƙasar dai na bayyana farin cikinsu a fili cewa gwamnatin Bashar al-Assad ta shuɗe. Wakilin BBC akan iyakar ya ce wasu daga cikin Siriyawan sun ce za su leƙa su ga yadda garinsu ya koma kafin su yanke hukuncin komawa kwata-kwata, to amma abin damuwar shi ne zai yi wuya idan har suka fita daga Lebanon mahukuntan ƙasar su basu su koma. Kwana guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, haɗakar 'yan tawayen Siriya da kuma jami'an gwamnatinsu sun ce suna aiki tare domin kafa gwamnati riƙon ƙwarya da kuma gina sabuwar Siriya. Firaministan gwamnatin Assad, Muhammad Gazi Aljalali, ya ce a shirye yake tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan tawayen Abu Muhammad Aljawali domin miƙa mulki cikin sauƙi. Bayanai sun ce a tsawon shekaru masu yawa mutane da dama sun ɗauka hamɓararriya da gwamnatin Assad zai haifar da gagarumin yaƙi a Damascus. An jibge mayaƙan ƙungiyoyin HTS domin samar da tsaro ga gine-ginen gwamnati. Sakamakon zaɓen Ghana, jam'iyyar NDC mai hamayya na kan gaba a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da 'yan majalisun dokoki. Tuni dai ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulkin ƙasar, Mahamudu Bawumia, ya amince da shan kayi a zaɓen tare da taya ɗan takarar jam'iyyar hamayya John Dramani Mahama murnar lashe zaɓe. Wasu da dama daga cikin manyan ministocin gwamnatin NPP sun faɗi cewa zaɓe a kujerun majalisun dokoki. Wasu daga cikin manyan ministocin gwamnatin NPP sun faɗi zaɓe a kujerun majalisar dokoki. 'Yan takarkaru 12 ne da ke fafata a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Takarar dai ta fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC, sai mai hamayya da kuma mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na NPP mai mulki. Akwai kuma kujerar majalisar dokoki 275 da ake fafata a kansu. Mutum fiye da miliyan 18 ne dai za su yi rijistar zaɓe a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump mai jiran gado ya ce zai haramta wa yaran da aka haifa Amurka takarar shaidar zama ɗan ƙasa. Cikin wata hira da aka yi da shi tsawon sa'a guda a kafar talabijin ɗin Amurka, zababben shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada aiki da alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya ce zai cika, har da batun sanya haraji akan kayayyakin da ƙasashe manyan abokan kasuwancin ƙasar ke shigowa da shi. Ko da aka tambaye shi batun kakaɓe ma'aikata haraji, Mr. Trump ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na NBC cewa shi ba zai ce komai ba akan haka. Cikin tattaunawar da aka yi da shi a farko tun da bayan samun nasara a zaɓen watan da ya gabata, Mr. Trump ya ƙara yin barazana akan ficewar ƙasarsa daga ƙungiyar tsaro ta NATO muddin ƙasashe mambobin ƙungiyar suka gaza biyan kuɗaɗensu, sannan kuma ya ce zai ƙara azama wajen mayar da 'yancin rani da basu da takardu zuwa ƙasashensu. Kazalika, cikin hirar da aka yi da shi, sabon shugaban na Amurka ya ce zai kawo ƙarshen bawa yaran da aka haifa a ƙasar takardar shaidar zama 'yan ƙasa. Ya kuma ce ba za mu rage kuɗin da ake tallafa al'umma ko kuma sanya takunkumi akan batun zubar da ciki ba. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump mai jiran gado ya ce zai haramta wa yaran da aka haifa Amurka takarar shaidar zama ɗan ƙasa. Cikin wata hira da aka yi da shi tsawon sa'a guda a kafar talabijin ɗin Amurka, zababben shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada aiki da alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya ce zai cika, har da batun sanya haraji akan kayayyakin da ƙasashe manyan abokan kasuwancin ƙasar ke shigowa da shi. Ko da aka tambaye shi batun kakaɓe ma'aikata haraji, Mr. Trump ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na NBC cewa shi ba zai ce komai ba akan haka. Cikin tattaunawar da aka yi da shi a farko tun da bayan samun nasara.
A zaɓen watan da ya gabata, Mr. Trump ya ƙara yin barazana akan ficewar ƙasarsa daga ƙungiyar tsaro ta NATO muddin ƙasashe mambobin ƙungiyar suka gaza biyan kuɗaɗensu, sannan kuma ya ce zai ƙara azama wajen mayar da 'yancin rani da ba su da takardu zuwa ƙasashensu. Kazalika, cikin hirar da aka yi da shi, sabon shugaban na Amurka ya ce zai kawo ƙarshen bawa yaran da aka haifa a ƙasar takardar shaidar zama 'yan ƙasa. Ya kuma ce ba za mu rage kuɗin da ake tallafa al'umma ko kuma sanya takunkumi akan batun zubar da ciki ba. Malaman addinin Musulunci sun jinjina wa Erdogan bayan kifar da gwamnatin Assad. Sakatare janar na ƙungiyar malaman musulmi ta duniya IUMS ya jinjina wa shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a shafinsa na sada zumunta dangane da ƙoƙarinsa bayan kifar da gwamnatin Assad na Siriya. Sakataren janar na ƙungiyar malaman musulmi ta duniya IUMS ya jinjina wa shugaban ƙasar. Ali Muhammad As-Sallabi ya yi wa shugaba Erdogan addu'a inda ya yaba masa a ranar Lahadi a shafinsa na sada zumunta. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan wata ni'ima ce daga Allah ga al'ummar Turkiya da kuma al'ummar da ba su da kariya. Ya Allah, ka ɗaukaka sunansa cikin masu kawo gyara, kamar yadda ya bayyana. Ranar 'yanci na haskakawa a Siriya. Kuma muna roƙon Allah ya ba su tsaro, kwanciyar hankali, adalci da zaman lafiya. Malamin ya kuma ƙara da cewa al'ummar Siriya sun 'yantar da ƙasar su ta hanyar haɗin kai. Mai laifi ya tsere sannan mulki ya rushe. 'Yan siyasa ko kuma 'yan Siriya masu 'yanci na shiga Damascus suna sanar da nasara, kamar yadda ya ƙara da cewa bayan samun kwanciyar hankali an sake gwabza faɗa tsakanin dakarun gwamnatin Assad da masu adawa da gwamnatinsa a ranar 27 ga watan Nuwamba a yankunan karkara da ke yammacin Aleppo, wani babban birni a arewacin Siriya. Fiye da kwanaki 10 dakarun adawa sun kaddamar da farmaki inda suka ƙwace muhimman garuruwa, sannan a ranar Lahadi babban birnin ƙasar Damascus. Ci gaba da aka samu cikin sauri wanda ke samun goyon bayan rundunonin sojoji da suka sauya sheka ya kai ga rugujewar gwamnatin Assad bayan shekaru 13 na yaƙin basasa.